In ba kai ba, ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi. Sarkin Dala, bango majinginar bayi, katanga sukari, kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya sarkin Dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin Dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin Dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
To, madam, akwai abin da nake so in gaya miki. Ke ba yarinya ba ce, amma al'adu da ɗabi'unki duk na yara ne, kuma yaran ma mahaukata marasa hankali.
Mm?
Ai baki da hankalin, baki da hankali.
A bani da shi. Duk a haka.
Ki haifi 'ya ta kai munzalin budurci, ta dawo gida ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ba za ki gaya ba, ban sani ba, ba za ki gaya ba.
Wace ‘yar wai kake magana? A'a, to na ji kana maganan budurci.
Ai duk wanda yake nan, eh to autarsu jiya aka haife ta, jiya aka yi sunanta, jiya aka yi sunanta, ƙwarai kuwa.
Wannan ƙaramar Yusra autarsu ce fa. Wannan Yusran yanzu har ta girma? A'a, to kai lamuran naka fa sai a hankali gaskiya.
Akwai wani abu da baki gane ba ke a rayuwarki, gani kanki kike kamar yarinya karama.
A'a, yarinya ce.
Shekara ki nawa da aure?
Kai ma ka sani ai tunda tare muka yi auren.
Duk mutanen da suke gani tunanin da suke yi wai ai wannan yarinyar mahaifinta ne ya lalata ta, ko a lahira zan samu shaida. Yarinya kowane join a garin nan tana zuwa. Yarinya ba ta dawa sai ƙarfe 1, ƙarfe 2, kina da rai.
Wai dan Allah dan Annabi, an ce fa abu fa yana bin jini fa. Ni idan aka je aka tambayi nawa iyayen ban yi harkan joint, ban yi harkan wa'in kai kwan aka tambaya wa ya san me za a faɗi. Ni ba na son fa a fara tone tone.
A'a, ai ke kin sani, bari ki jin gaya miki.
Ba na son a fara tone tone, ana kallo ni aka kanka an san me zuwa joint.
An sai tsaya ki ji, duk kowa ya riga ya sani zuri'ar ɗan bawa mai itace ba zuri'a ba ce lalatacciya, kuma duniya ta min shaida. Ke kin sani karatu aka yi a jami'a, kuna ƙasan mu, ke kin san ba sa'an ki ba ne ni, kuma hali halin ma abin da ya kawo mana aure ki ai kawai ki ce take so na. Duk wanda zai me yasa kika shigo kika yi mun abin da bata mun?
To me hana ka auri ƙawattawa? Ni na ma shigo kenan. Kai ka san ai irin gwagwarmayan da kai kafin ka same ni.
Ke kika shigo, billahi lazi ke kika shigo.
Ni na shigo? Ni na shigo?
Ana zaɓe, ana
A lokacin kai ka san yadda samari na suke. Ina ma lissafa ka a ciki?
samarin naki shiriri ta wancan wanda ya yi ba wannan tsohon dan sandan kike faɗa ba, ya je haka.
Wani shiri ƴan matan ka ne shiririta. Kai ka san ƴan ko yanzu ka sake ni kai ma aka sake ka sai an ga wanda zai fara aure.
To sai ki yarinyar nan tana so na, haka kuka yi tukun tukun ke da marigayiya kuka zo kuka shigo da ke, aka shigo tunda aka shigo da ke nake samun ba za ki so a hau shekara na ba.
Ka sake ni in sake ka a ga waye zai fara aure. Ni dai ban ga abin so a gare ka ba gaskiya. Kawai dai na taimake ka ne. Kai ma ka san yadda samari na suke, ko a lokacin cewa kake ka san ba zan aure ka ba saboda duk sun fi ƙarfin ka, ashe abin da zan zo in kunsa kenan.
Allah sarki.
Ni dai yanzu duk ba wannan ba, menene dalilin kira na ma dai tukun?
Dalilin kiranki shine faɗa bai zo ba, gori ya zo. Kin goranta mun ba dan ba da ba za ki aure ni ba, saboda kin fi ni kyau, kin fi ni nasaba, kin fi ni dukiya, kin fi ni ilimi. To faɗa zan miki. Wani abun ne in kika yi sai in ga kamar tunani ma baki da shi. Dubi nan.
Menene wani?
Ban sani ba. Duba nan, duba kyamara number 6. Wane ne wannan? Ba ɗanki ba ne Salim?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duba duba tangaɗin da yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ba da umarni ƙarfe 11:30 duk wanda izo gidan nan kar a bar shi, in dai ba shugaban ƙasa ba. Amma masu gida, masu gadin gidan nan, abin yana ban mamaki, Salim ta ina yake shigowa? Yanzu ki duba da ƙarfe nawa, kin gani? Abu da nake so in gaya miki shine dole ki zama speechless, saboda gaskiya in na ɗauko maganar gaskiya ba abin da kike dabaibayin da shi ki mun bargon rufa da shi da ya wuce gori.
Ni am speechless gaba ɗaya ma. Amma ka san Excellency, ni ma ba wai fa ina goya wa yaran nan baya akan abubuwan da suke yi ba ne. Ni ma ka san kullun yaƙi na da faɗa da su akan su dawo hanyar daidai, su rinka abubuwan da ya kamata. Wannan abin kai ma ka san ba zan taɓa so wai a ce ɗana wai Salim ko Hamid ko Yusra su irin wannan ba.
To Allah ya miki albarka.
Ina.
Magana ɗaya da nake so in gaya miki, za a yi baƙuwa.
Kaman ya baƙuwa?
Kawai dai a'a, za a yi baƙuwa abokiyar zama.
Sabuwar mai aiki ce aka kawo su lantana don su rabu. Me abokiyar zama?
Ina da authority in faɗa haka.
Ban gane ba, me abokiyar zama?
To gidan nan za a yi baƙuwa abokiyar zama.
Oke, wai mai taya ni hira in ka fita? Ko me kake nufi?
Matata kuma.
Matarka?
Eh,
A wai auren ne ya zo?
ni dai na ce miki za a yi baƙuwa.
Auto ta zo mana, she is highly welcome.
To,
Bata dame ni ba in ta zo ta haɗa da kai da yaran duk ta ɗauka ma.
ni dai na ce miki za a yi baƙuwa.
Ta daɗe bata zo ba.
Ni abin da ma ya fi damuna wancan harkan Salim ɗin da kai da 'ya'yan ita ma ta zo mu ga irin wanda za ta haifa. Salim! Na shiga uku ni ko ina Salim? Kai. Daman ɗazu na ce yaran nan su za su kashe ni. Salim!
Maza dai ku taho, motoci ga su, oh magata, ga Daf 95 na Mercedes gata, ga Iveco duba, Makmamin kawo, wata tanka ma, LPG tanka. Baya ga motoci kala-kala da muke da su, muna da kiran na ɗaukar kaya don nauyin kayanka idan ka zo za a ɗaukar maka ko a sauke maka shi cikin sauƙi. Muna nan a lamba 3A opposite Federal Secretariat ko a gidan Gano Dalar Gyaɗa kan titin Katsina Road, duka dai a Kanon Dabo, ko a sabon reshen mu YAM Worldwide Ventures da ke bypass Na'ibawa Flyover a Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 0806 908 1690 ko 0803 642 0667 ko 0803 659 9863. Abba B Motors and YAM Worldwide Ventures, taho kanka tsaye malam, a biya maka bukatunka, kana jin daɗi kana nishaɗi. YAM Worldwide Ventures, kamfanin motocin zamani. Motors Nigeria Limited, daidai da buƙata.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya, ran sarki ya daɗe.
Barka da wannan lokacin.
Allah ya taimaki sarki.
Madalla Galadima, muna lafiya.
Ran sarki ya daɗe, alhamdulillah.
To madalla.
Ran sarki ya daɗe.
Dama akan abubuwan da suke ɗan faruwa ne. Nake so dama in ganka akai.
Na, ran sarki ya daɗe.
Akwai matsaloli da dama da nake jin ishu haka. Wanda ya kamata a ce an san menene abin da yake faruwa a kai.
Allah taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Sannan kuma Galadima,
Allah taimaki sarki.
Aikin da kake yi yana kyau.
Ran sarki ya daɗe.
Kuma a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da dagewa.
Ran sarki ya daɗe.
A ci gaba da sawa hakiman nan namu ido domin gudun kada su je su zubarwa da masarautar nan tamu mutunci.
Ran sarki ya daɗe.
Domin wannan masarautar tamu masarauta ce mai alfarma, mai daraja da kima a idon al'umma.
Allah taimaki sarki, ana iya bakin ƙoƙari, kuma ai ba za mu tsallake umarnin sarki ba. Matsala ɗaya dai ɗan sarki ya daɗe, a al'amuran hakimai kusan Wambai shi yake ba mu matsala. A ɓangaren kuma cikin gida, Allah taimaki sarki, a min afuwa, tuba nake, tangarance take ba da matsala. Amma da ikon Allah muna na ta ƙoƙarin yadda zan yi in kauce wa matsalolin, kuma ana ƙoƙari. Allah ya taimaki sarki.
Abin da ya shafi ɓangaren tangaran, wannan ina iya ƙoƙari na akai, kuma komai zai daidaita.
In sarki ya daɗe. Ɗan sarki ya daɗe.
Galadima, ina batun dokin da aka ce ta bayar? Na ji an ce an dawo da shi, amma kuma ban ji wani labari a kai ba.
Allah ya taimaki sarki, da niyya ne in kawo shi shamaki, sai na ce bari in bar shi a gidana cikin dawakaina, in ƙurar ta lafa sai a dawo da sarki dokin. Allah ya taimaki sarki.
Madalla, ba damuwa. Allah ya taimaka.
Kuma ran sarki ya daɗe, batun a Wambai da yake neman izinin ganin sarki, Allah ya taimaki sarki, a mai afuwa a gan shi. Ran sarki ya daɗe, sabida a ji da me kuma zai zo, tunda ya nema ya nema ba a gan shi ba. To ina nema wa Wambai alfarma A taimaka a gan shi, ran sarki ya daɗe.
To babu damuwa Galadima, za mu duba mu gani.
Ran sarki ya daɗe, ai kusan ma yana nan waje yana jira. Na ce ya bari nan nema mai tuba da alfarma sai ya shigo. Allah ya taimaki sarki, a mai afuwa.
To Galadima, babu damuwa tunda ka riga ka yi wannan, ba damuwa.
Allah ya taimaki sarki.
Ba matsala.
Allah ya taimaki sarki. Fanshe ka lafiya, na barka lafiya.
Ke zo gada mai gozo, na sha ruwan Allah in baki babbiya ta ba ina tsalle in tarwa maki mari. Abun sanin ki ne na sauwaƙe maki, kuma na ce ki kwashe kayan ki, kin kwashe kin gidanku. Gashi kuma yanzu na ga kin dawo.
Ai mai gida zanzaro, in dai kana shiga cikin gari kana so zuman nan ta Alhaji Murtala Sise ta kamfanin Sise Holi, to da ni da kai mutuka raba.
Au, kin ga tawa, an shi dan lakata.
To zanzaro ila haira.
Sise Honi mai kawo nagartacciyar zumar da ba ta da haɗi daga icce sai mazubinta, wacce Kanawa suka gwada suka ga amfaninta kuma suke addu'a da san barka.
Ai da ka sani ni kai nan zanzaro ina sarin ta in kai ma 'yan uwanmu da ke can garin ciwon kukun wankun.
Malam Zanzaro Sise Honi domin sayan ɗaiɗai ko sari. Mazaunin Sise Honi na farko yana nan a kasuwar Dawanau kusa da tasha, hannun riga da shagunan ɗan gawan, ko ɗayan mazaunin su da ke Bacirawa, gidan Inna, hannun riga da asibitin Waziri Gidado, ko kuma Sharaɗa Bestiri, gidan Asama'u Ado Bayero. Sai sabon mazaunin su da ke Kurna, hannun riga da Rufaida. Sai babban wurin da aka buɗe Katsina Road, babban Plaza New Akeja, ko ka tuntuɓe su ta nambobin waya kamar haka: 08029826060 ko a 07060736765.
In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bai.
Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah.
Albishirinku rigiji gabci ga shirin Sarkin Dala.
Ni ɗan jarida ne, saboda haka aikin al'umma nake yi.
Sarkin Dala, sarauta, siyasa, kasuwanci.
Na sani ai.
To kuma suka garin Alhaji ba za su yi saurin saki ba.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ciniki da aka yi tun da fari ba ma ciniki ne na gaskiya ba. Wannan kotu mai alfarma ya kamata ta rushe wannan ciniki.
Nishaɗi, makirci.
Ya za a ce ba na son ka, kai ma ka san ina son ka, dan Allah me haka?
Faɗi tashi.
Iro!
Na'am, Jummai, kina ina ne, menene ne?
Zamantakewa.
Ya rinka cewa Zara babba kin ga da Zara karama ko mamma?
Kai dai ke dai kasance da shirin.
Wasan kwaikwayon Sarkin Dala.
Ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Tangaran fulanin dala, dubu jiran mutum ɗaya, irin babban
Yaran nan bana son ki ringa biye musu. Kin gane ko?
Ai wallahi Allah ni ba zan taɓa son su ba.
Ki dinga haƙuri.
Kaga dai ko? Kaga asara, kaga asara, ka auro yar hayi. Banda abubuwa irin na marasa kai babu abin da take yi. Kwata-kwata halayenta ba kan gado a cikin gidan nan haka take yin su.
Daga ina?
Daga inda nake. Daga inda nake. Daga inda nake. Ai ka san me kuka yi.
Maimakon ki turo shi abin da ya kira ni in na gama na zo na magana
da kai ya fi sako da kai na zan zo.
To shikenan.
Ba fa zai yiwu ba.
Rufe inda duka zaki kenan.
Ba fa zai yiwu ba wallahi, ni ba zan dake ka.
To me aka yi miki?
Ba zan dake ka ba, na san mutuncin aure. Amma ita yar hayin.
Wallahi kihi ne. Alƙur'an ranka ya daɗe kihi ne. Ai kihi haka yake. Ku yan birni ba akwai kihi ba?
Kuma ai ke kuma ana cikin magana me kuma ya gawo batun kishi?
A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Wallahi wallahi excellency ka cuce mu. Kana lamba biyu. Kana lamba biyu a garin nan. Amma a ce ka je ka ɗauko yar hayi kafa ta duk faso sai yanda ta yi da kai.
Allah ya tsine wa lamba uku da kike faɗa.
Sai yanda kai da ita na faɗa.
Ku tsaya mana.
Ka bari in nuna mata A saka kwandala a haka ya gani ya
ƙuruciya.
Ta kwandala a ciki har yanzu bata kile ba, kuma ba za ta Ba za ta kile ba.
tana ƙarƙashin kafata. Ba za ki shiru ba.
To ka sake ta mana. Ni ne kai sakin ta zan, mu a garin mu ana fara haka miji da mata saki.
Ai dama ku ba kai ne da ku ba. Ai ba kai ne da ku ba.
Ku tsaya ku saurare ni.
Komai ma zai iya faruwa.
Dan Allah dan Annabi, ba abun kunya ba ne ki zo gurin kanwanki ki ringa daga murya irin wannan.
Na daga murya.
Maimakon ki taya ni zauna lafiya.
Na daga murya. Fi sabilillah, ai matar da ta nuna ba ta son jini na, ƴaƴan da na tsuguna na haifa ba ta ƙauna, sau nawa tana faɗa.
Ya kamata ki ringa Kuma zuwa ake ana son
Sau nawa tana faɗa. Sau nawa tana faɗa in tsuguna an haifi ƴaƴan ta nuna ba ta son su. Ni ma wallahi ba na son ta kuma ba zan taɓa son ta ba a gidan nan.
Kai, kuke nema ku sa gida na wuta ne.
A gidan nan.
Wayo Allah na, ni wannan ni amai.
Ma kira, ma kira algunguma.
Kin ga fita.
Ma kira, ai dama hayi dole ki koma.
Fita na ce.
Dole ki koma hayi. Dole ki koma.
Ban nan gurin.
Jummai, kina ji na?
Ina jin ki, Your Excellency.
Ai ni na ɗauka kafin in neme ki mu fara maganan nan ma za ki min magana ki ce gaba ɗaya kin gana rikici.
To me ya faru? Dama ina son tambaye ki, na ga duk kin biki da mu kin rami kin baki.
Ai Jummai, ba za ki gane ba. Wai Excellency ne, kina ji, Excellency ne wai ya ɗauko zancen aure.
Me ke faruwa, Your Excellency? Aure kuma?
Da ina nuna mai abin bai dame ni ba.
To shi kuma bai sai zai aure ba sai da ya zama governor, duk wani wahalan da kuka yi tare da shi.
Ke ma Shi ne ni yanzu abin da in na zauna yake damuna, amma shi ban taɓa nuna mai fa ya dame ni ba. To sai yanzu da ɗazun nan muka gama magana da shi na ji yana ce min da gaske ne, kuma na ji yana magana za a zo a gyara site ɗin can, yana maganan za a kawo kujeru.
Allahu akbar.
To ai kin ga maganan da gaske ne.
Gaskiya, Your Excellency, ba dai ziga ki nake ba, gaskiya wani al'amarin dai a san da za a bilo mai duk inda za a yi da a yi dai kada a yi abin.
Mu kashe mu binne da ke, shi bai taɓa sanin cewa ba na so ba, nuna mai nake gwara ta zo.
Yawwa, gara baki nuna mishi ba.
Daɗin da nake ji in wahala ne mu ji da ita tare.
A ƙarƙashin ta za mu yi abubuwan gara ma da baki nuna mashi ba.
Ke kaɗai nake faɗa wannan zancen yanzu. Na san 'yan garin ku suna da wa'annan abubuwan dai tumbotsa tumbotsan.
Haba da Your Excellency. Wane mutum?
Jummai.
Na'am, Your Excellency.
Kin san ba wai kullum muke zama dama a inuwa ɗaya ba.
Haka yake. Mun daɗe muna tare.
Yau mi faɗa, gobe mu shirya.
Haka yake.
To wannan abin sirri ne.
Insha Allah amana.
Amana ce.
Haka yake.
Kin san da in miki ta yara, amanatul amana a lahira ta ciki.
Haka yake.
Abin da nake so da ke yanzu, na san garin kunnen ke ma kin sani, kake ma ɓoye. Wannan harkokin tumbotsa tumbotsan nan, malama malamai dai surkullen nan dai kin san kun iya shi kat ne.
Your Excellency, insha Allah da har da ladabi da biyayya ma ake bi abin.
Ba zan taɓa nuna mai cewa ai ba na so ba, zan ma wasu tafiye-tafiye saboda abin ke zan ɗora akan wannan abin.
Yaushe za ki nuna mishi?
To ke zan ɗaura akan abin nan, duk inda za a samo min da za a hana Excellency aure kuma ba za a gane cewa ni fa ne abin nan ba, ko nawa ne Jummai zan biya.
An gama, Your Excellency, ba duka ba zagi, cikin hankali da lumana za mu yi abubuwan mu. Kin ga ba na taba baki labarin wani auren da aka yi na wani governor wani gari haka, abubuwan na kusa da mu ɗin nan dai wanda na gaya miki ɗin nan. To yanzu kin san halin da matan take ciki? Gaba ɗaya ma an sai da aka waje wata 3 ana neman ta ba ganta ba, daga ba da aka same ta ba da lafiyanta ba, ta cikin yanayin ta yanzu ma. Ba da lafiyanta ta dawo.
Kin gani ko Jummai?
Haba.
Ai irin abin da ake tsoro kenan. Kin gani da yanzu zai dage inda an kawo ta kowa zai harkan gaban shi, ban ma san da ita ba, amma Jummai ta zo ta raba duk da fa kin ga kori fa nake wa Excellency ina nuna mai fa gidan gwamnatin nan ba daɗin shi nake ji ba.
da fita insha Allah haka Sani,
amma ke kin san ina jin daɗi fa ka fita ana maka jiniyan nan.
Hakan.
Ana zuwa kuna nan kuna min Excellency kuna min duk fa da daɗi fa. To a kawo min ita ta kore ni Jummai in koma gida in yi yaya.
Insha Allah za mu san da za mu.
Jummai ki taimake ni yanda Allah ya taimake ki kika zo kike cin gajiya da daɗi a gidan nan.
To abin har da gori.
A'a. Ai magana ake, ke ma ba dan ba ni da ba dan da ni ba ni a nan gidan zaki ji daɗi, kina fa can ƙauyen ku fa.
Haka yake.
To in kina son ki ci gaba da cin gajiyan nan, to ke ma fa tahowa zaki a wannan tafiyar da ke ki taimake ni. Saboda idan ta zo kin ga ba fa ni kaɗai fa zan wahala ba. Ba za ta tafi da ku da ta zo ta gan ku tare da ni ba, duk kora ku za ta yi.
Insha Allah an gama, yanzu ma muna gama magana nan zan waya.
A san inda za a yi.
To ni in direba ma kike so ko waye, ni zan san yadda zan yi dai an ce kawai zaki je ganin gida ko a'a za a ce an miki mutuwa mana in ya kai ki ƙofar gidanku kin shiga ya san ina zaki je in zaki jajje wurare.
A ban da direba, ban da direba. Insha Allah to za a yi.
Ai an kai ki ni na fi ni da ki shiga motan hayan nan ki je ko wani hatsari ko wani abu ya faɗa da ke kuma in rasa ki, ai gwara in tabbatar na baki mai hankali ya kai ki.
To shi kenan an gama, an gama, Your Excellency.
Yanzu yaushe zan ji ki tukunna dai?
Kar in dai zuwa da yamma zan waya ko jibi ma ko gobe ma zan tafi.
To shi ke.
Zan je kauyen yau.
Kin san meye ma nake tunani?
Na'am.
Kin ga su ma mutane ba a yadda da su, direban nan ma zai iya kawo mana matsala. Kin san menene?
Ina jin ki.
Ka ai to ai matsalan ƙauyen naku ne shi ma ga shiga kalman shi ma fa. Dan airport din kai.
Hakan take.
Dan duk da haka dai zan sa a sai miki ticket a sauka a babban birnin garin naku.
To an gama. To an gama, an gama.
Idan jirgi ya sauka a nan, to daga nan dai ai ba nisa ƙarasa sai ki hau motan haya.
Eh. Ba komai ko ciyata ma sai na ɗauka sai na je.
Eh, a ƙarasa da ke ki je duk abin da za a yi don tafiya ma a hanyar ma shi ma matsala ne sai ku daɗe ni dai fargaba dai iri iri dai gwara ki tafi jirgin ya fi min. In je ga a ta fara min kulle kullen nai a dawo in ji dai abubuwa sun kankama. Dan auren nan fa ji nake fa kamar irin sati mai zuwan nan ne.
Ki kwanta da hankalinki kar ki damu insha Allahu an gama.
Jummai na yadda da ke fa.
Insha Allahu an gama.
Idan na ji abin nan a wani wuri to ke fa zan kai wurin malamin ke ma fa a fige ki. A'a to maganan gaskiya ne.
Ranki dai da ai ba za a yi ba, ai ba za a yi ba mun dai da muna tare insha Allahu to.
To shi ke. To shi kenan Jummai, na gode.
To alhamdulillah abin da ake nema ya samu yana tare da mutane ba wani harka ai yanzu ma ko mota ma ko gida ma bai san gina ba na san da zai nema in samu abin da zan samu a wannan harkan harka ce ta arziki.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir, Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.